Na yin jawabi. Abinda zai ba mu awa ɗayan nan kuma idan muka yi amfani da shi, insha Allah za mu ƙare sauran rayuwar tamu tare da shi. Zai yi jawabi ne kamar yadda yake rubuce a wannan maudu'i da ake gani, halaye da ɗabi'u. Kusan duk za mu dawo mu dunkula su akan shama'ilun nabi, al-akhlaq, at-tabi'a al-muhammadiyya. Za mu ji daga gare shi a sayyid Imam, idza kunta musta'idan fa anta hurrun, fa tafaddal mashkura. من المستحسن أن نأتي بالكراسي. نعم، تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan rana, a wannan gari, a wannan waje, a cikin wannan taro domin tunatar da junanmu akan kullowar watan da aka haifi Sayyidina Rasulullah. Muna taya kanmu murna, muna taya al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya murna da zuwan Annabi Muhammad. Shekul Islam yana cewa: hani'an li Ibrahima laha hilaluhu, hilalun badalin nazirina jamaluhu, hilalu rabi'in fihi ja'a Muhammadun, fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu. A wani wajen yana cewa: salamun ala man ja'a wal kaunu kulluhu zalamun, wa min anwarihi qad tanawwara. Salamun ala man ja'a wa huwa bi Makkatin bi nurin bihi iwanu Kisra takassara. Amincin Allah ya tabbata ga wanda lokacin da ya zo gaba ɗaya halittu suna cikin duhu ne, amma da zuwan manzon Allah dukkanin halittu suka haska. Amincin Allah ya tabbata ga wanda ya zo a garin Makka, wanda da haskensa ne hasken wutan Farisawa da Majusawa ya mutu, kuma wanda haskensa shine ya haska duniya, ya haska sama da ƙasa, Annabi Muhammad. Mun gode ma Allah, Allah ya saka mu cikin masoya Annabi na gaskiya. A wannan zama mai albarka muna tare da manya-manyan jagororinmu da shugabanninmu da malamanmu da kuma fitulunmu wanda su muke dubawa. Idan suka ɗaga ƙafa sai mu yi ƙoƙarin mu saka ƙafanmu kusa da gurin, ko da mu samu tabarrukinsu. Wa manin tamali zawi sa'adati yas'adi, wa iza sakhkhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Ko ba komai, idan ka zauna da mutanen kirki, to kai ma za ka shafi haskensu, ka shafi albarkacinsu. Ta iya yiwuwa ranar alkiyama a ce, to ai mun ga yana zuwa gurinsu ko yana zama da su, shikenan sai ka shiga cikin ayari ka samu albarka. Akwai kalifan Maulana Shehu Modibbo Tukur, sannan da akwai kalifan Maulana Shehu Bogo. Sannan da akwai wakilin mai martaba Sarkin Gombe, wanda shine ya gabatar da takaitaccen jawabi kafin na zo nan wajen, Provost ko? Sarkin malaman Gombe. Sarkin malaman Gombe, astaghfirullah. Sarkin malaman Gombe mun daɗe da sabawa da shi fa sosai. Allah ya ƙara masa lafiya. Da kuma Salaman Gombe da Sadaukin Gombe Alhaji Abubakar Guda, da Sarkin Kongon Dukku Alhaji Ibrahim Jalo Gani, da shugaban Humatu Sufiya Sheikh Alhaji Salisu Imam, da kuma sarkin malaman Gombe wanda shi na fara ambatawa da farko, da barista Imam Ali Hammari da Sheikh Modibo Isa Shongo, da sauran manya-manyan malamanmu. Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu yarda. Alal haƙiƙa ni ɗa ne a garin nan, ba baƙo ba ne, kamar yadda nake faɗa jiya, ɗa ne daga cikin 'ya'yan garin wanda su ainihin kafirai ne, tsagwaron kafirai ne. Yukhadi'una Allah wa rasulahu wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul aduwwu fahzaruhum qatalahum Allahu anna yufakun. Munafikai wanda cutar da annabi suke yi, amma albarkan annabin sai Allah ya lulluɓe su, ba a san saboda hasada ko gaba ko munafirci kaki manzan Allah, to Allah ba zai taɓa barin ka ka shiryu ba, saboda annabi shi Allah ya fi so, kuma mafi girman abin da Allah yake bayarwa shine shiriya. To Allah ba zai bari ya shiriya ta shiga zuciyan wanda yake kin manzon Allah ba. Shi yasa duk wanda suka kulla makirci da manzon Allah, makircin kansu ya koma ya hallakar da su. Sara'at qaumahu haba'ilu baghyin maddaha al-makru minhum waddaha'u. Igiyoyin makirci da aka yi ta zirawa dan a cutar da manzon Allah, ita ta yi ƙaiƙayi koma kan mashekiya ta juye ta halakar da duk masu gaba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ashe Annabi Muhammadu ya yi gata ma kowa, har wanda yake ɗigyalgyal yake jin cewa shi agun Allah yake nema ba agun manzon Allah yake nema ba, har wanda yake ganin ya wadata da annabi tunda annabi ya zo masa da alkur'ani. Ba wani halitta da ya taɓa wadata gaban mutum yake. Innal insana khuliqa halu'a. Shi mutum mai tsananin zalunci ne, la zalumun kaffar. Idan banda butulci, yaushe musulmi zai ce ya wadata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan shine kwaloluwan butulci. Da albishir dama a ka'ida kafin ruwan sama ya sauka, wanda zai zo shine mai ma'in, wanda kuma suke kafirci, suke bokanci, suke tsafi, suke bautan wanda ba Allah ba, to gargaɗi yana zuwa musu. Wannan gargaɗin yana ce musu ko su bar abin da suke aikatawa ko ƙarfin hasken Annabi Muhammadu ya tura daulansu ya girgiza fadansu. Min ba'di ma akhbara al-aqwama kahinuhum bi anna dinahum al-mu'wajja lam yaqum, wa ba'da ma ayanu fil ufqi min shuhubin munqaddatun wufqa ma fil ardi min sanami. Bisharori sun zo, Saifu bin Ziyazin ya ba da labari, ga manya-manyan bokaye suna ba da labari. Me shehu ya faɗa mana a farkon a Kisra Anusharwa na ja'a Muhammadun, ko a iwanu Kisra hal da haka wa anzara buruzu nabiyyin inna Kisra taqahqar. A Kisra Anusharwa na ja'a Muhammadun fa hal qata al anharu am hal tafajjara. A Kisra Anusharwa na ja'a Muhammadun bi ayatihi al kubra wa qasruka absara.
A Kisra Anusharwana ja'a Muhammadun wa hal qad ataka al-mubizanu mukabbira wa qad sajada al-ma'budu lillahi nadiqan wa qad anba al-kuhanu ma kana mudmara. Kai Kisra Anusharwan shine sarki mafi ƙarfi a wannan lokacin, masu daular Kisra. Sai Kisra Anusharwana ka tashi, Annabi Muhammadu ya zo. Fadanka ba a baka labari ba, babban malamin fadanka, bokan fadanka bai zo ya baka labari ba? Ya kai Kisra Anusharwan, ka tashi, Annabi ya zo, ka kalla. Idan baka kalla ba, fadanka za ta kalla kuma da ta jijjiga. Kisra Anusharwan, ka tashi, Annabi Muhammadu ya zo. Yana karanta ayoyin Ƙur'ani, yana albishir, yana gargaɗi. Kisra Anusharwan, ka tashi, Annabi Muhammadu ya zo. Shin wannan ruwan da kuke yi mata bauta, wannan wutan da kuke bauta mata, ruwan nan ya ƙage ko ya ci gaba da bulbulowa? To zuwan Annabi babu abin da duniyan nan bai shaida da shi ba, babu wannan abu. Saboda haka zuwan Annabi Muhammadu haske ne ga zukatan muminai, zuwan Annabi Muhammadu haske ne ga rayuwar muminai, zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama rahma ne a gare mu. Shi yasa duk lokacin da watan Maulidi ya zo, ba mu tsaye ba mu zaune, za mu yi ta murna, muna lale, muna farin ciki da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo ne don ya canja ɗan adam, ya mayar da ɗan adam yadda Allah yake so. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin halayensa za ka samu duk abin da ake neman ɗan adam ya cika da su domin ya zamanto haƙiƙanin mutum cikin halayen manzon Allah. Duk wani halaye da ka san shi na girma da mutunci da karamci da haƙuri da kawaici da sada zumunta da soyayyen raunana da tsantseni da gudun duniya da haƙuri da duk wani halaye da ka sani, to Annabi shine ƙwaloluwan abun buga misali. Annabi shine ake ɗauka daga gurinsa. Shi yasa Allah da ya tara ɗabi'un gaba ɗaya sai ya ce wa sayyiduna Rasulullahi, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kai ɗin nan ya Rasulullah kana saman ɗabi'u mai girma. Allah ba ya ce Annabi ya sifanta da ɗabi'u mai girma ba ne, cewa yayi yana sama. Duka an tara ɗabi'un girma sai Annabi yana saman su. Kamar misali a tara abubuwa na girma da daraja sai ya zamanto Annabi shine a can sama. Dan Annabi Muhammad shi a saman komai yake, babu abin da yake kasan Annabi Muhammad. Justa qadran fama amamaka khalqun fawqaka Allah wal baraya wara'u. Ka ƙetare kowane irin girma, ba wani halittan da yake gabanka. Dan haka da haƙurin da gaskiyan da riƙon amanan da halayen girman da halayen nagartan, Annabi ne a saman su, ba su ne a saman Annabi ba. Ba wai Annabi ne za a ce mishi mai haƙuri wato ya zama mai haƙuri sai ya zama mai daraja ba. Haƙuri ne ta kwaikwayi wani ɓangare cikin halin manzon Allah. Gaskiya ne ya kwaikwayi wani ɓangare cikin halin manzon Allah. Riƙon amana ne ya kwaikwayi wani ɓangare cikin halin manzon Allah, sai ya zamanto ɗabi'a abin so. Annabi shine matbu', wato shine abun bi. Annabi bai taɓa zamowa tabi' ba. Annabi shine marfu, wanda kowane abu mai ɗaukaka yana son ya jinginu ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya samu ɗaukakansa, ya samu isansa, ya samu isuwansa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka shi yasa in kana son ka ga wato sifanta manzon Allah na haƙiƙa, to Alƙur'ani shi ne ya sifanta mana manzon Allah a mafi cikan sifofin da Allah Ubangiji ya bashi na girma da nagarta da kamala. Allah zai ce mishi, Rahmatan lil alamin. Allah zai ce mishi bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah zai ce mishi, Allah zai ce mishi wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan duka Allah ne yake sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Allah da shi ya halicce shi, shine yake sifanta shi da halayen girma. Allah da shi ya halicce shi, shi yake sifanta shi da ra'ufur rahim. Allah da shi ya halicce shi, shi yake sifanta shi da sirajan muniran, yake sifanta shi da shahidan wa mubashiran wa naziran. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Ya kai babban annabin Allah, manzon Allah, mu muka turo ka mai shaida. Duk annabawa kai da ka musu shaida a gaban Allah. Allah ya san sun isar, amma Allah sai ya kawo ka musu shaida, eh sun isar, eh lallai sun isar. To shaida kam ai wanda aka yi a gabansa shi yake ba da shaida. To ashe annabawa tun daga Nuhu har zuwa Isa gabaki ɗayansa a gaban Annabi Muhammadu suka yi, a gaban manzon Allah suka yi. Shi yasa annabi shi zai ba da shaida. Allah Ubangiji yana cewa, aka ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masahabinsa ka karanta min alqur'ani. Sai ya ce yayi zan karanta maka qur'ani bayan makai aka saukar da alqur'ani? Sai annabi ya ce ka dai karanta min, ina son na ji daga wanda ba ni ba. Sai fara karanta alqur'ani har sai da ya zo wajen fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Yaya idan muka zo ma kowane al'umma da mai mata shaida, kai kuma ya Rasulallah muka zo da kai domin kai shaida ma dukkanin annabawa. Shahidan, mai shaida. Ranar alkiyama annabawa idan suka zo Allah ya ce shin kun isar da sako na? Da su ce eh min isar. Dama Allah ya ce wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalin. Shin kun isar? Da su ce eh ya Allah mun isar. Sai Allah ya tambayi al'ummansu, shin annabi na wane ya isar muku? Sai su karyata su ce a'a, ma ja'ana min bashirin wala nazir, mu ba wani mai albishir ko gargaɗi da ya zo mana. Allah sai ya tambayi annabin ya ce wa zai maka shaida? Sai annabin ya ce annabi Muhammad. Kaga shi ma annabin ya san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shahidan ne. Duk halittun Allah, wato a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabi mai shaida ne a kansa, saboda samuwan annabi shine farko, kuma duk halittun Allah sun zo ne bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma zuwa na ainihin samuwa a alamul arwah, annabi shine qutubur raha, wanda gaba ɗaya ruhi sun zagaya annabi ne suna tawafi da manzon Allah. Shi kuma annabi yana ba ma kowa madadi daga ruhinsa, wanda shine awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali. Dan haka annabawa annabi sai musu shaida, ce eh Allah ya isar, ba gashi a Qur'anin kama ka ce ka bani kissan labarin sa ba, kaza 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 kaza, sai ya karanto ayoyin alkur'ani. Annabi shahidan ne, hatta a cikin littafin at-taura yana da wannan sifan na shahidan, kamar yadda yake cikin hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ya ce an tambaye ko sayyidin hadisin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara mishi yadda, aka ce shin manzon Allah akwai sifofinsa a at-taura? Yace wallahi innahu la mawsufun fi at-taurati bi ba'di sifatihi fil Qur'an. يقول الله تعالى يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا ليس بفز ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفح ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله ويفتح به أعينا أميا وآذانا غلفا وقلوب وآذانا صما وقلوبا غلفا. Wannan nassi ne na cikin attaura. Sannan kuma a gaba Allah sai ya ce masa sirajan muniran, fitila mai haskawa.
Allah ya ambaci rana da sirajan wahaja. Allah ya ambaci wata waje annal qamara diya'an, diya'an haske. Mun saka wata haske. Akwai bambanci tsakanin diya da kuma wato siraj, akwai bambanci. To duka idan ka tara sai kaga Allah da ya ce ma rana sirajan wahajan, ya ce ma wata diya'an, sai ya ce ma Annabi Muhammad kuma sirajan muniran. Saboda rana a cikin haskenta da akwai tawaya, rana tana yin kusufi, rana tana yin gurubi ta faɗi, amma hasken manzan Allah cewa Allah ya yi wallahu mutimmun nurahu. Akwai mutimmu nurihi ko akwai mutimmun nurahu. Allah mai cika haskensa ne, ma'ana hasken tawaya bare taɓa samun hasken manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya halittu duhu ne, Annabi Muhammadu ne ya bullo a cikinsu kawai sai suka kama haske. Ma'ana kaman waɗannan ƙoyayen gaba ɗayansu da suka haska wannan hall ɗin, wani fawa ne ya zo ya kawo hasken cikinsu. To gaba ɗaya jukkunan mutane duhu ne, Annabi Muhammadu ne wato electric fawa da ya zo ya bi waɗannan jikin, ya haska waɗannan jikin, suka samu rai, suka samu hankali, suka samu zuciya, suka samu ihsas. Alkaunu kulluhu zulmatun wa innama anarahu zuhurul haqqi fihi wa man ra'a alkauna wa lam yashhadhu ma'ahu aw indahu aw qablahu aw ba'dahu faqad a'wazahu wujudul anwar wa hujiba anhu shumusil ma'arifi bisuhubil asar wa hujiba anhu shumusul ma'arifi bisuhubil asar. Gaba ɗaya halittu duhu ne, hasken Allah shine ya zo ya haskaka halittu gabaki ɗaya. Abinda ya haska halittu aka gansu, aka ga akwai su, hasken Allah ne. To waye hasken Allah ɗin? Allahu nuru samawati wal ardi, masalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha. Al-Imam As-Samarqandi ya ce da Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Haske na biyun nan Allah yana nufin hasken Annabi Muhammad ne, shine masalu nurihi, misalin hasken Allah. Shi yasa Allah da ya ce al-misbahu fi zujaja, kaman ana bayanin yanda hasken yayi tanakuli min aslabillahi wa amina, yanda hasken yake tasowa daga nan ya zo nan, daga nan ya zo nan. Allah sai ce masalu nurihi, misalin hasken kamishkat, kaman taga gurin da ake ajiye fitila, fiha misbah, a gurin da akwai haske. Almisbahu hasken fi zujaja yana cikin ƙarau, azzujaja ita kuma ƙarau ɗin ka anna Ibrahim ne alaihi salam, wanda manzon Allah yake cewa inna Allah astafa min waladi Isma'ila ko Kinanata, wastafa min Kinanata al-Araba, wastafa min al-Arabi Quraishan, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim fa ana khiyarun min khiyarin min khiyar. Allah a cikin 'ya'yan Ibrahim ya zaɓi banu Kinana, ko ya zaɓi 'ya'yan Annabi Ismail, daga 'ya'yan Annabi Ismail ya zaɓi banu Kinana. To haka al-misbahu fi zujaja ana nufin wannan bishiyar ne, shajaratun nubuwa, wanda asluha sabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. To jama'a, dukkanin annabawan nan ashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya san da su, shi mai yi masu shaida ne. Shi yasa Allah ya kira shi shahidan alaihim, shahidan wa mubashiran wa naziran. Shi yasa babu annabin da bai ci arzikin manzon Allah ba.
Dukkan su ma wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nutqati al-ilmi aw min shaklati al-hikami fa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nasami. Dukkanin annabawa multamisun suna ɗosana ne daga kogin manzan Allah. Dukkanin abin da kaga annabawa da shi na mu'ujiza ɗosane ne daga duniyar hasken manzan Allah. Wa kullu ayin atar rusulul kiramu biha fa inna mattasalat min nurihi bihimu fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaraha lin-nasi fi zulami. Duk abin da kaga na haske to daga annabi Muhammadu, annabi shine ainihin gurin da aka ɗosano hasken. Haka duk abin da ka gani na ilimin annabawa, shi yasa duk abin da zaka gani na annabawa wanda zai ɗimauta ka, to in ka zo ka kalla annabi sai ka ga annabi ya cika wannan abin kuma ya ƙara ta yanda ba za a iya auno abin da ya ƙaran ba. In an ce annabi wane yana da kaza, in aka zo gurin manzon Allah sai a ga kaza. Misali annabi Isa shine wanda aka ce ko gida bai ba a duniya saboda gudun duniya, bai ma ya aure ba. To amma ta iya yiwa ka ce to ai shi annabi Isa ba a bashi duniyan ba ne, ba a bashi duniyan ba ne, ba a bashi gidan ba ne. To in ka kalli manzon Allah kuma sai ka ce shi duniyan ne bi hazafiriha take bin manzon Allah, tana neman annabi ya kula ta, fa'araha ayyama shamami, ayyama shamamin, annabi ya kawar da kai. Don gudun duniya ana gane ta ne idan duniyan ta zo aka ga kuma mutum yana kyamanta, amma dan bata zo ba ka ce kana gudun duniya, ba a gane gaskiyan gudun duniyan ba tukuna. To annabi duwatsu ne suke ce ka taba mu mu zama zinare, ka taba mu mu zama azurfa, ka taba mu mu zama gol. Amma a wannan lokacin yake ɗaura dutse a cikinsa saboda riƙe yunwa. To wannan shine ƙwaloluwan gudun duniya. A lokacin da bai taɓa cin abinci ya ƙoshi ba, za a kawo masa hadiyya, ya ɗauki hadiyyan dukka ya rabar. Wani ya zo yana cewa bai da shi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya je ya ci bashi zai biya. Kuma bayan a gidan manzon Allah babu komai. A lokacin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za a kwana uku a gidansa, ba a kunna wuta an dafa abinci ba, shi kuma lokacin zai iya kyautan tumaki guda 100, 200 har 300. Tun da ake rawaito akwai wanda ya yi wani kyauta na karamci, ba a taɓa rawaito irin annabi Muhammad ba. Amma a haka ruwayoyin da su ce maka shi fa bai taɓa cin abinci ya ƙoshi ba. Sai da Aisha ta ce ma shabi'a alu Muhammadin min khubzi sha'ir, iyalan annabi ba su taɓa ƙoshi daga waina, wato waina na masa mai daɗi a ci a ƙoshi kamar waina na alkama a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wasu sai su ce ai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato shi talakan annabi ne, ba talaka ba ne, mafi wadata ne, babu wanda ya kai shi wadata, mafi ƙana'a ne, babu wanda ya kai shi ƙana'a, mafi dogara da Allah ne, ba wanda ya kai shi dogara da Allah. Tsaban dogara da Allah bai taba ajiye abin da za a ci gobe a gidansa ba. Shi abin da za a ci gobe, akwai ranan da waje ya yi duhu, sai da Aisha ta ga manzon Allah ya fito da sauri sauri, ta ce ya Rasulullahi wani abu. Annabi ya ce na tuna da akwai wani abu ne da zai kwana a gidan nan, shine na ɗauko zan ba da sadakan sau mai buƙata. Saboda haka ala qimmatil akhlaq as-samiyya, ala qimmati makarimil akhlaq, ala zarwatil insaniyya, cikan mutum da bashariya da kamala, babu wanda ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka da shi za mu duba mu yi koyi, shi za mu riƙe mu tsira mu rabauta, shi ne za mu kalla Allah ya dube mu, mu ji cewa da akwai shi a cikinmu. Wa alamu anna fikum Rasulallah. Wannan wa alamu anna fikum Rasulallah ba iya da sahabbai ake yi ba, har da mu da muka zo a baya.
Wa'lamu anna fikum Rasulallah. Shin ku al'umman Annabi Muhammadu ne? To aina antum min sayyidina Muhammad? Yaya kuke idan an dangana ku da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Shin ku al'umman Annabi Muhammadu ne? Yaya kuke da halayensa? Yaya kuke da zamantakewansa? Yaya kuke da karamcinsa? Yaya kuke da makarimul akhlaq ɗinsa? Dole sai an zo an caja wannan, an fayyace wannan. Shi yasa mutum in ya ce yana son manzon Allah, ta yanda ake gane son manzon Allah, sai a zo a caje shi a ga halayensa. Idan aka ga akwai tawaya a cikin halayensa, ma'ana in aka ga mai mummunan hali ne, ba da dai a ce mishi bai son manzon Allah ba, amma kuma son manzon Allah ba ta samu gurin zama a cikin zuciya ba. Ba za a ce mishi bai son manzon Allah ba. Idan mutum ya ce yana son manzon Allah, dan Allah a bar shi, kar a zage shi, kar a ce mishi baya so. Son annabi sutura ne, riga ce, a bar shi da wannan rigan. Amma in aka gan shi yana son manzon Allah, ya ce yana son annabi, kuma aka same shi da munanan halaye, to sai a ce son annabi fa bai samu gurin zama a zuciyanka ba. Dan da ya zauna, da ya yi naso, ya yi sarayani, ya fito a cikin gaɓoɓi. Wa iza hallatul hidayatu qalban nashidat fil ibadati al-a'dha'u. Dole idan shiriya ya sauka a zuciya, to dai yi spark, ya yi tartsatsi, ya bi jini, ya bi gaɓoɓi, ya bi halaye. Amma idan bai zauna ba, kana ce kana son annabi, ana ganin ka da wasu abubuwa, to son bai zauna ba, ana tsoron kar ya yi tsuntsu kuma ya tashi ya tafi wani waje, ka zo kuma ka mutu ba son manzon Allah. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya kare mu. Amma son manzon Allah in ta shiga cikin jikin mutum tana canja shi, ka gan shi mutum wanda yake da hasken zuciya, yake da kyakkyawan aniya, yake da kyakkyawan ƙuduri akan halittun Allah, yake da kawaici, yake da haƙuri, yake da gaskiya, yake da riƙon amana, yake da kaza, yake da kaza, yake da kaza. Shi yasa duk malamanmu idan ka je gurinsu, kafin su ce maka ka so manzon Allah, sai ka ga Annabi Muhammad a jikinsu. Kafin su zo su ce maka yi kaza, sai ka ga abin photocopy a jikinsu, a cikin maganansu, a cikin halayensu, a cikin mu'amalansu. Kuma alaman mutum masoyin manzon Allah ne, lokacin da ka je gurinsa ba za ka samu nufur ba, wato ba da a bazame ka ba. In ka zo gurinsa, da ka samu habana, da ka samu wani lema daga gurinsa. Me yasa yana cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Allah ne ma ya faɗa a Alƙur'ani, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Da kana da kakkausan hali. To don haka ko wanda ba musulmi ba ne ya zo kusa da kai, da Allah ya ji wani damshi, ya ji wani ɗumi, ya ji aman. Da aka ce maka musulmi, ana nufin duk abin da ya zo kusa da kai zai kuɓuta, ba zai ji tsoro ba, ba zai ji damuwa ba. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kun san shugaban kyawawan halaye gaba ɗaya, ko kuma ba za a ce shugaba ba, wato kaman defense minister na kyawawan halaye gaba ɗaya shine haƙuri. Shi kuma shugaban kyawawan halaye gaba ɗaya shine afuwa lokacin da mutum yake da iko. Al'afu indal maqdira shine shugaba. Shi kuma defense wanda shine yake kare dukkanin kyawawan halayen mutum shine haƙuri. Duk lokacin da haƙuri ya gaza, to dole zai rusa wasu ɗabi'unka kyawawan halaye. Idan kai karimi ne, sai ya zamanto kana da tawaya cikin haƙuri, to wannan rashin haƙurin kan dai rusa karamcinka, dai iya rusa gaskiyanka, dai iya rusa riƙon amananka. Shi yasa haƙuri shine kat. Duk wanda ka gan shi da haƙuri, to ka gaishe shi. Allah ma baya bayar da haƙuri ma wanda, duk wanda ka gan shi da haƙuri, to alaman wannan mutumin zai iya zama wa waliyin Allah, saboda zai yi haƙuri akan abubuwa da yawa, akan saɓon Allah, akan biyayya ma Allah, akan haƙoƙin bayin Allah, akan musibin duniya da fitintunun duniya. Dole za ka gan shi ya zamanto mai kamewa, mai haƙuri.
Shi yasa manzon Allah ya ce da a ce haƙuri mutum ne da annabi ne, da a ce haƙuri mutum ne to da annabi ne. Annabi ya ce ba a taɓa ba ma wani mumini kyauta wanda ya kai haƙuri ba, kyauta wanda ya kai haƙuri ba. Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya sa mu zama masu haƙuri. Shi yasa manzon Allah, al-Imamu Al-Qadi Iyad a cikin Ashifa babi guda yayi, sai ya ambaci babin da afuhu wa karamuhu wa ihtimaluhu, ko kuwa afuhu wa hilmuhu wa ihtimaluhu. Afuwa, haƙuri, ihtimal, dukansu ana tara su a cikin haƙuri gaba ɗayansu. Afuwa haƙuri ne, hilmu haƙuri ne, ihtimal shi ma haƙuri ne, amma abu ne daban-daban, matsayi-matsayi ne. Idan an ce afuwa shine mutum ya cutar da kai, kana da ikon karama, amma ka yi haƙuri. Allah bai hana karamawa ba, ya ce in an maka karama, amma wai man afa wa aslaha fa inna zalika min azmil umur. Wanda ya yi haƙuri, wali man sabara, ko menene, ku tuna min ayan, wali man sabara wa ghafara inna zalika min azmil umur. Amma Allah bai ce kar karama ba, fa in aqabtum fa aqibu bimisli ma uqibtum faman itada alaikum fa atadu alaihi bimisli ma atada alaikum wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Amma Allah ya ce in ka yi haƙuri yafi. To afuwa shine lokacin da kana da ikon ka yi martani ka haƙura, lokacin da kake da ikon karama ka haƙura, lokacin da kake da ikon ka ɗau fansa ka haƙura. Shi kuma hilmu shine irin haƙurin nan da yake nashe zuciya, har me wannan haƙurin ma ka zaci cewa shi bai da zuciyar ne ma gaba ɗaya ma. A cutar da shi, a cutar da shi, ya daure ya jure, a masa cutan da in dutse ne aka mata wannan cutan da ta yi magana amma ta yi shiru. Me yasa Alusi cikin wannan wanda ya yi baitin Ibn Nasir ya fara da arribi mun arijil hidabil wurdadi bainal lisabi wa bainal zatil armadi wa ajiz min aljiz'i allazi bi hadidihi asdasu asda'il ashiril hummadi. Wajen yana da tanafur. Ajdasu asda'il ashirul hummadi, ka karkata zuwa ga wajen alhidab, manya-manyan duwatsu. Aka ce wannan manya-manyan duwatsun da yake nufi yana nufin sufaye ne, yana nufin dutse ne duk sanyi, duk zafi, duk wahala, duk fitina, ba za ka taɓa ganin ya canja guri ba, duk cutar da aka masa. A ɓamɓare shi yau yana nan, gobe a zo a sake ɓamɓaransa, gobe a sake ɓamɓaransa. To yana nufin ka karkata gurin sufayen da suka haƙura da fituntunun duniya suka fuskanci Allah. Alrijbi mun arijil hidabil wurradi bainal lisabi, tsakanin zaza, tsakanin dutse da dutse, wa baina zatil armadi, da guri mai toka-toka. Sai aka ce to nan ya daɗa ishara ne zuwa ga wasu rumuz na sufaye da ya ce alwurradi, alwurradi. Kalman wurud sufaye suna amfani da shi a wajen waridi, waridul iqbal, waridul Wisal, waridul intiba. Ibn Ata'illahi Sakandar ya ce kallama ta'til waridatu ilahiyya illa baghtatan li alla yadda al ubadu bi wujudil istidad. To waridin da yake zuwa kaman waridul iqbal, wani abun da zai sauka a zuciyanka na haske, kawai sai ka ji ka fuskanci Allah da ibada, ka ji nutsuwa ya kama zuciyanka. Ko waridul intiba, Allah ya saukar maka da wani abu a zuciyanka wanda wannan abun da ya faɗakar da kai. Ko waridul Wisal, waridin da zai ɗauko ka cancak ya raba ka da halittu ya sadar da kai da Allah subhanahu wa ta'ala. To ala ayi halin haƙuri, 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 haƙuri. Duk wanda yake da haƙuri to ko ba musulmi bane dai yi nasara akan wanda bai da haƙuri. Wallahi, wallahi in ka ga mutum da haƙuri to ka kalli al'amarin girman nasaran da zai samu. Kuma ko nasaran baka ganta a fili ba, to yana da wata ɓoyayyen nasara wanda ba a san a iyayen da za ta tsaya ba. To yana cikin ɗabi'un manzon Allah al'afu wal hilmu, halim, a ce halim, haƙuri, sannan kuma ihtimal. Ihtimal shine shanye damuwa.
Damuwan da in wani ne sai ya cika duniya da ihu da jawabi da kai ƙaran Allah guraren halittun Allah. To amma mutum zai yi haƙuri, ya yi ihtimali, ya shanye a zuciyarsa. Abin da zai yi magana ba zai yi magana ba, abin da zai yi martani ba zai yi martani ba, abin da zai yi fishi ba zai yi fishi ba. Manzon Allah ya faɗa ma wani sahabinsa da ya zo ya ce kamun wasiya, annabi ya ce masa la taghdab. Ya sake ce yi min wani wasiyan, annabi ya ce la taghdab. Ya sake ce yi min wani wasiyan, annabi ya ce la taghdab. Sabila da fishi idan yayi isti'la'i akan rai, to yakan mayar da rai tamkar dabban daji. Kamar yadda sha'awa idan yayi istila'i akan rai, to yakan mayar da wato rai kaman kare in sha'awa. Shi yasa kar ka bari fishi yayi galba a kanka, kar ka bari sha'awa yayi galba a kanka. Dukkansu wasu dodo ne wanda suke canja mutum daga mutum su mayar da shi wani abu daban. Saboda haka duk waɗannan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake faɗa mana, mu yi ƙoƙari mu sufantu da waɗannan ɗabi'u. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci sun tambayi manzon Allah suka ce wani mutum ne wanda ya fi a cikin mutane, waye afdalun nas? Annabi sai ya ce kullu mahmumul qalbi saduqul lisan. Duk wanda ka gan shi mai mahmumul qalb kuma saduqul lisan. Sai suka ce ya Rasulallah, saduqul lisani na arifuhu, mun san mai gaskiyan magana shine in zaka faɗi magana kai gaskiya, amma menene mahmumul qalbi? Annabi sai ya ce ma'anan mahmumul qalbi shine wanda la hiqda wala gilla wala hasada wala baghya, mutumin da baya da kullum mutane a zuciyarsu. Ka kullaci mutane har ya zamanto wai ba da ka yafe ba. Ka kullaci mutane akan abin da kake zargin su wanda ba haka bane. Ka kullaci mutane akan wani mummunan aniya ko gilli ko hasada ko kuma zalunci. Ba za ka taɓa ganin mumini mai irin waɗannan ɗabi'un ba. Saboda haka duka ɗabi'u da girma da karamci ɗabi'un manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah yana mana wasiya da mi kwaikwayo da manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Hakika kuna da abun kwaikwayo mai kyau daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. A taƙaice duk abin da kake so ka yi, ka kalli manzon Allah. Duk abin da yake damunka, ka juya ka kalli manzon Allah. Duk abin da ya shige maka a gaba, ka saka manzon Allah a gaban al'amarin. Ba wanda ya saka annabi a gaban sai tabe. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi. Babu wanda ya riƙe manzon Allah, Allah ya kaskanta shi. Domin idan muka duba za mu ga al'ummar Larabawa kafin zuwan manzon Allah ba su da kima, amma daga zuwan manzon Allah sai suka fi kowa kima a duniya. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana son manzon Allah, kuma Allah ya sa wannan watan maulidin wato mu amfana da duk haske da albarkan da yake sauka a watan maulidi. Allah ya sa mu amfana da duk haske da albarkan da yake sauka a watan maulidi. Allah ya sa mu dace da numfashin annabi. Wasu waliyai sun ce annabi wato numfashin annabi yakan yi yawo, yakan yi yawo. To duk wanda Allah ya sa ya yi gaman katar ya sheƙi wannan numfashin, to automatically ya zama ɗan aljanna, babu shi babu rashin rabo. Kuma duk wanda za su fito a zuri'ansa babu su babu rashin rabo. To mu ma Allah ya sa a wannan watan Rabi'ul Awwal mu yi gaman katar mu samu numfashin annabi ta fito tana yaɗa madadi, mu ma mu sheƙe ta, a ce gaba ɗaya an gafarta mana, a ce gaba ɗaya muna cikin ceton manzon Allah, a ce gaba ɗaya muna cikin yardaddun Allah, a ce gaba ɗaya muna cikin wanda za mu raka annabi aljanna. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. Wanda suka shirya taro Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suka yi ɗawainiya da mu Allah ya biya musu buƙata, Mai girma mai martaba Sarkin Gombe, mun gode, mun gode da karamcinku da girmamawanku. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma muna muku addu'a a ƙasanku Allah ya sanya albarka, ya kaɗe muku duk wata fitina. Duk wanda suka shigo cikin waɗannan al'amura, tun daga kan manya-manyan malamai, Shek Imam Alhaji Salis da kuma Sarkin Zangon Dukko Alhaji Ibrahim Jalo da shi sarkin malamai, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, da kowa da kowa, duk wanda ya bada wani gudumawa, da wanda ya kamata mu ambace shi ba mu ambata ba, da wanda ya yi wani hidima a ɓoye, Allah Ubangiji ya shigar da mu cikin lada gaba ɗaya, kuma Allah ya sada mu a gaban manzon Allah. Kuma ina fatan wannan haɗuwan ma mu mayar da shi alliqa'us sanawi, duk shekara farkon Rabi'ul Awwal, farkon Rabi'ul Awwal mu zo mu taru watan Rabi'ul Awwal da hafawa da murna da farin ciki. Allah Ubangiji kuma ya karɓa mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.